Gidan Yari, Babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Shi bai ga wani alamu na rashin gaskiya a tattare da su ba, amma duk da haka sai ya ce, "Ba fa za a shiga ambulance da shi ba, zan tuƙa motarsa na kai shi asibitin naku, ku ban kwatance." Muhammad ya dafa kansa cike da takaicin wannan lamari ya ce, "Wane irin kai za ka kai shi, kai awa? Ni na fi kusanci da shi a wannan lokacin, rayuwarsa ita ta fi min komai muhimmanci. Don me za ka ce kai za ka fita da shi, bayan ka ji bayanin likita cewa dole sai an ba shi taimakon oxygen a tsayin tafiyarsa?" Kansa ya girgiza ya matso sosai kusa da Muhammad ya dube shi ya ce, "Kai ka san ko waye shi, ni ma na san hakan. An ba shi horon nutsewa cikin ruwa tsayin minti 20 tare da riƙe numfashinsa ya yi kuma ya ci. An saka shi a rami an rufe irin na gawa sai dai fa ransa kuma a zaune. Sannan ramin mai ɗan faɗi ne amma ba oxygen ba. Haka yana shaƙar oxygen ɗinsa har ya ƙare a hankali ya silale ya tafi duniyar suma. Kai ka san me da me da me ya gani wanda mu faɗa mana ake yi cewar idan muna son zama irinsa sai mun je mun ga wannan rayuwa, mutuwa, ina jin ba yau ba yake gwada ta. Idan har ya mutu a yanzun a hannuna to fa ba wanda ya isa ya tado shi. Amma ba zan yarda a fita da shi a wancan motar mai kuka ba. A matsayina na shugaban masu ba shi tsaro, ina da dama da ikon yadda za a yi da shi. Kai har ta likitan da zai gan shi ina da damar zaɓa. Don haka na yanke hukunci." Muhammad ya girgiza kansa cike da tashin hankali ya ce, "To sai dai idan da ni za mu je, ba zan yarda a yi wasa da rayuwarsa ba." BS ya ɗaga kafaɗunsa sannan ya juya wajen da Abdul yake. Sai da ya saki wani nishi don wallahi a ɗazu ma da bai ƙarasa fita a hayyacinsa ba sai da suka kama sannan suka iya shigowa da shi. To ina da yanzun da ya gama ficewa a hayyacinsa. Numfashi kawai yake ja amma jikinsa duk ya mace, sai bin mutane yake da ido ƙuri. "Abdul, an ji jiki." Ganin dakta bai ce komai ba ya ɗaga shi ya janyo gadon marasa lafiyar ya kama Abdul ya ɗora shi, da ƙyar ya gyara ƙafafuwansa ya ƙare musu kallo ya ce, "Kar wanda ya fito sai nan da minti 5. Muhammad, ka same ni cikin motar." Shi kam Muhammad bai san mai zai ce ba, hankalinsa duk ya ɗagu. Kar dai a je likitan nan da ya kirawo mai cutarwa wa lafiyar Abdul ne, to amma ai likitan mahaifin Abdul ɗin ne, wannan shi ya ci gaba da duba lafiyar Ummi, wato mahaifiyar Abdul har ta rasu. Shi bai san wani likita daban ba da zai kirawo bayan Abdul da zai kirawo wa Abdul ba, amma ga shi yana tsaye sai wani abu ke faruwa. Dubansa ya kai wajen Hafsa da ke some, hakan ya saka shi buɗe firij neman ruwa ya watsa mata ko za ta dawo hayyacinta ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ga shi BS ya fice tuntuni, dakta ko sai duba agogo yake. BS na fita da gadon nan maimakon ya bi hanyar da za ta fitar da shi, sai kawai ya juya ya canza hanya ya shige ta kicin ya tafi. Ya jima yana ta fama don hanyar sai da ya yi da gaske gadon ya ratsa, domin kuwa ɗan lungu ne ke raba shi da hanyar. Ya shige ya samu ya fitar da gadon, ya isa har bakin titi ta wata hanyar daban, ba hanyar da kowa ke iya ganinsa ba. Sannan ya dakata ya samu ya cicciɓi Abdul ya riƙo kafaɗunsa, ya sauke shi a saman gadon ya ɗora hannunsa na dama saman kafaɗarsa, ya tallabe tsatsonsa sannan ya shiga ɗan tafiya da shi a haka har ya kawo bakin titin. Da ya tsayar da taxi ya shige ya umarce shi da fara biyawa Islamic Chemist kafin ya sada shi da ɗan ƙaramin asibiti. Haɓo ɗan uwansa ke yi. Shi dai ɗan taxi tuƙinsa ya yi normal, yana ganin yadda BS ke ta faman gyara Abdul, amma bai wani yi jayayya da hakan ba har ya kai shi bakin kasuwa. BS kam da ƙoƙari ƙara cicciɓar Abdul ya yi, ya je ya siyo abin buƙatarsa ya dawo cikin motar da shi, sai sakin nishi yake, haka kuma kafaɗunsa jin su yake wani iri, sun ƙage tun ba a je ko'ina ba. Tuƙa shi ya yi ya sada shi da asibitin gwamnati. Suna zuwa kuɗin da BS ya bashi ya bashi mamaki, domin kuwa a aljihun Abdul na wandon da ke jikinsa ɗan gajere ya laluba, cikin sa'a ya samu kuɗin jaka goma-goma ya ciri ɗaya ya miƙa wa ɗan taxi ya fice, ba tare da ya kula da canjinsa ba wanda ɗan taksin ke ƙoƙarin ba shi. Shi dai yana tunanin me Abdul zai yi da kuɗi ya saka su a kamfai. Kamfai mana har cikin ƙaramin wando? Suna shiga BS ya zarce Ajan. Yana zuwa ya ajiye Abdul nan dandar ƙasa ya je da sauri wajen likitocin. Cikin yanayin haɗewar fuska ya tambayi dakta, "Kun san halayyar manya." Sai suka yi ƙuri suna kallonsa, wasu har suna ƙoƙarin zillewa don kiran masu tsaron ƙofa a fitar da shi, don sam yanayinsa ya ba su tsoro. Tun ba ma kansa da ke aske tal yake ƙyalli tamkar wanda ya shirɓine shi da man gyaɗa na goma ba.
Ciro katinsa ya yi ya miƙa wa wanda da alama shi ne ogansu, yana ƙoƙarin karantawa ya shiga ƙara masa haske da nuna Abdul, da faɗa masa cewar yana dab da mutuwa. Da sauri ya miƙe ya shiga faɗa masa abubuwan da za su kawo. Shi kuwa ya saka aka kawo gadon asibiti, mutum huɗu suka cicciɓi Abdul suka ɗora saman gadon. Aka tura shi aka shiga ɗakin aiki da shi inda BS ya kasa ya tsare a cikin ɗakin, su kuwa suka kasa fitar da shi don kuwa shi ma a kan aikinsa yake. Ganin mutumin ɗan gajere fari na ƙoƙarin fara duba Abdul, BS ya matso ya ce, "Bawan Allah, ba fa kai za ka duba shi ba, dakta na ce a kira min." Hannayensa ya ɗan watsa kafin ya ce, "Ai ni ɗin ne, ban yi magana ba ne don ana iya zuwa nema na don cutarwa." BS ya dubi gaban rigarsa, sai yanzu ma ya ga rubutun sunan mutumin, sannan ya ja baya yana jin haushin tsoro irin na mutumin. To sai me? Idan an zo neman ka ba sai ka ƙwaci kanka ba? Duk abin da suka san za su yi sun masa, ya kawo hankali, ya dawo daga duniyar sumar, amma wata irin juwa yake tamkar zai koma duniyar sumar, domin komai ƙanƙantar jini ya fita daga jikin mutum sai ya juya, balle fa Abdul ya zubar da jini sosai. Don kuwa jikinsa ba riga haka BD ya bi duniyar nan da shi, gaban ƙirjinsa duk abin jinin ne, shi kansa BS ɗin jikinsa ya ɓata, balle kuma Abdul ɗin. Sun shiga ruɗu don har haskawa aka yi aka duba ba a ga wani lamarin da zai mayar da jijiyar wajen ba. Dakta ne ya dubi BS ya ce, "Daman yana irin wannan abin ne? Me kuke yi masa ya tsaya? Wani abun ake saka masa bayan waɗanda muka yi? Ana iya ba mu treatment ɗin sai mu yi masa mu ga ko za a samu galaba." BS ya shiga matsowa gabansa na faɗuwa da irin abin da zai faɗa wa Abdul ɗin, yana tsoron hakan ya jaza masa matsala. Eh, matsala mana, Abdul dai an faɗa masa ubangidansa ne, wannan kuma magana ce ake ta rayuwar Abdul da ke cikin haɗari. Yana zuwa ya zauna sosai kusa da Abdul, hannunsa ya kama ya riƙe inda Abdul ke bin sa da kallo. BS ya sadda kansa, sannan ya kuma ɗaga kansa yana jin wani iri. Wani tausayin Abdul ne ya ji na lokaci ɗaya. Bayan aikinsa da yake yi hakan ya saka ya juye harshe zuwa yaren Hausa, tsagwaronta Hausa ta 'yan garin Damagaram. Hausa ya yi masa ya ba shi maganar duk abubuwan da Hafsat ta ce. Yanzu tambayarsa shi ne, yana ganin wannan magana mai muhimmanci ce? Sannan ta ina za a saka masa? Yaya ne za a yi? Shi da ya so ya je a samo rubutu da ake yi somin ana rubutun hakan, amma kuma ga abin da Hafsa ɗin ta ce. BS ya kirayi Hafsa da sunan da ta zo da shi na aiki, don bai san cewa Abdul ya san sunanta har ma yake kiran sunan gatsal ba. Shi dai da ido yake bin Abdul a lokacin da ya nuna masa ruwan zamzam da ke cikin gora gangariyarsa, da kuma dabino da ke cikin gidansa direct daga Saudiyya. Ba ya iya magana ba zai iya rubutawa ba, don haka da hannunsa ya yi nuni aka karɓo kwanon aikin da ke hannun nas ɗin da ke tsaye da likitan suna kallon abin da za su yi, ba damar su dakatar da su ko a hana su, ko kuwa irin yadda aka san likitoci da hana maganin Hausa, sai dai takarda BS ta saka ba za su shiga hurumin nan ba, ba za su hana ba, don suna iya hanawar idan wani abu ya faru sunansu ya shiga ciki dole-dole. Da hannunsa ya iya da ƙyar motsawa ya yi wa Abdul kwatancen cewa ya zuba ruwan sannan ya saka dabino a ciki. Haka ya yi sai da ya ɗan jima kaɗan Abdul ya yi nuni da a zuba masa a hancin. Jim BS ya yi yana duban Abdul. Kowa ya sani irin yadda ruwa a hanci ke gigita mutum, ga shi wannan har da wani abu a ciki kuma da ɗan yawansa. Ganin Abdul ya ƙara galabaita ya saka BS zuwa ya tallafi kansa. Bai taɓa jin wani irin tsoron Allah da son ambatonsa irin na wannan lokacin ba, sai ka ce bai taɓa ganin mutuwa ko gawa ba. Yanayin da Abdul ke kokawa da numfashinsa ya tsoratar da shi. Ga shi dai Abdul ya riƙe sallah, don ba ya wasa da sallah yana nafila. Wane sun sha ganinsa da idanuwansa don idan suka ji motsi dole su leƙa. Duk irin ɗanyen kansa ya kiyaye waɗannan. Ga bautar Allah daga ɓoye, ba ya sadaka ya shaida wa duniya zai yi, bai taɓa bayar da kyauta ya yarda wani ya san shi ne ya yi ba, yana iya yin sa don ganin ya kare abubuwa da yawa. Yana irin wannan jijjiga tamkar mai fitar rai, to ina da shi ina ga shi? Hannunsa na ɓari zufa ta wanke masa fuska haka ya samu ya diddila wa Abdul ruwan zamzam ɗin bayan ya yi bismillah. A hannunsa Abdul ya ɗage idanuwansa, baƙin ya ɓace sai farin ya sake zuwa duniyar suma ko mutuwa ce wacce ta tsoratar da shi har ya ajiye kan Abdul ya duro ya ɗora hannayensa saman kai, ya shiga kai kawo cikin tashin hankali. Likita ne ke ta ƙoƙarin danne ƙirjinsa, ƙin dawowar da ya yi ne ya saka su da sauri aka kawo abin dannar ƙirji. Aka miƙa wa likita aka matso Liquid ɗin nan aka goga a sama sannan aka shiga ƙoƙarin ƙara tayar da shi ta hanyar murza abubuwan nan biyu aka ɗora saman ƙirjinsa. Sai da ya ɗago baki ɗayansa sannan ya koma yarab tamkar matacce. Wani ihu BS ya saka a fili ya furta, "Shi kenan ya mutu, mun ƙarasa musu aikinsu, mun kashe shi." Kallon da Dakta ya masa ne ya saka ɗaya daga cikin nas ɗin ƙoƙarin fitar da shi yanzu kam. Sai dai turjewar da ya yi ya saka ta sakinsa ya ƙara dawowa yana kallo za a ɗora masa a karo na biyu. Sai da aka ƙara jonawa aka ɗora masa. Wannan karon kam alhamdulillahi. Yana yin saman da ƙirjinsa sai ko injin ya shiga ba da wani kukan da ke nuni da ya dawo duniyar masu rai. Da sauri daktan ya shiga gyaggyara duk abin da zai gyara. Nurse na taimaka masa tana ba shi duk abin da ya ambaci sunansa. A haka suka gama komai sannan duk suka tsaya suna kallon sa. Nurse ɗin dakta ya umarta da su je. Bayan ya cire safar hannun ya rage daga dakta sai BS tsaye ƙuri suna duban Abdul. Ya jima sosai, domin a kaɗan ya ɗauki minti 30 a wannan yanayin. Sai can ya shiga ƙoƙarin buɗe idanuwansa, sannan bakinsa ya shiga motsawa, yana mai addu'ar tashi a barci. Kamar kuma wani haɗin baki sai wani baƙin jini ɓulɓul ya ɓulɓulo daga hancin, wanda ya sanya dakta zabura ya nufe shi, ya saka abu yana ɗauke jinin, inda Abdul ya rinƙa jin wani sanyi-sanyi wani sakayau. A hankali abin da ya riƙe kansa da wani irin nauyi da duhu ya rinƙa barinsa har ya sake shi baki ɗaya. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka ƙara girma suka yi jajajir, ya sauke a kan BS da dakta. Sai da ya gama yi musu kallo sannan ya juya ya shiga bin ɗakin da yake kwance da kallo. Shi dai bai ce komai ba, har aka jima sosai, domin dakta ya fice da jinin don aunawa ganin abin da ya haddasa masa haka. Ya rage daga shi sai BS. Sun yi shiru su duka ba wanda ya ce da wani wani abu. Ba wai don muryar Abdul ba ta dawo ba, a'a, kawai bin BS da kallo yake yana tuna wasu abubuwan da ya gani da wanda yake tuni, sai ma suturar da ke jikinsa, wato daga shi sai gajeren wando. Dakta ya jima da fita kafin ya dawo. Sai da ya dawo yake tambayar shi ko ya sha wani abu. BS ya ce ai bai fara magana ba har yanzu bare na ji abin da yake son ci. Dakta ya juya wajen Abdul da ke duban su ya ce, to ka kwatanta masa mana, idan baya magana na san abin wahalar da ya sha ne kafin muryarsa ta saki. Matsowa suka yi su duka biyun suna duban Abdul, nan fa suka shiga ƙoƙarin yi masa yaren Kurmanci, suna kwatanta masa abinci ko na sha wanne yake so, kuma wane kala. Sai da ya ƙare musu kallo baki ɗayansu sannan ya yi murmushi, yana ƙoƙarin miƙewa zaune. Kama shi suka yi suka zaunar da shi, nan ya dube su kuma, sannan ya ce ba na jin yunwa. A tare suka dubi junansu. Kai dama yana magana ka ce bai fara magana ba? Dakta ya tambayi BS. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.